Na Adamu Muhammad. Kamar da kuke gani, accident ne faru da safen na hakan nan a nan bypass ɗin nan. Yan trailer dan da Dangote da masu mashina za su je aiki nan Fanteka inda suke sana'ansu. Shi ne trailer nan ya zo same su, crushing ɗin su gaba ɗaya, dukkan su uku ne akan mashin ɗin. Ai gudu yake yanzu. In short, in ka tsaya maka duba yanzu, yawanci za ga trailer ne yanzu tun da aka sa maka ɗayan facin hanyar nan, gudu suke na bala'i ma, wanda ma babu ba ma na hankali ba ne gaba ɗaya duka akan abin da yake faruwa akan da, saboda gyaran hanyar ya kawo mana masifa ma mu tis ma. Wannan yanzu mun je a kawo tabarma ne don bari iya ɗaukuwa ma, sai dai a kawo tabarma a tattara shi. Sauran haka kuma sun rugurugu, amma sun an sa su a mota, polisa sun wuce da su asibiti yanzu. A ayyan nan da motar ta crushing din ta ja su a wurin da kanta ta kama ma da wuta, domin ta buge mutane. Motar nan gudan inda ta fi tafi, kaga ta ja mashin din tun daga nan. Ka duba kai kuɗin gyara ku gani, za ka ga layi a ƙasa. In ta ja layi, dole ta kitse wuta, shin ta kama da wuta.
Sunana Isiyaku Sale. Abin da ya faru a wannan waje yau da safe da misalin ƙarfe 11, wani Dangote, yara sun taho za su tafi aiki su uku akan mashin. So yana gudu da moto dai, mun samu labarin tun daga Badiko ya tsallake ya buge wani ya gudu. So har zuwa yanzu dai yana tawowa ya taka wa'insu yara, kana goce inda ya taka yara guda uku. So guda biyu dai sun tafi, ɗaya kuma yana asibiti. Yaran nan guda biyu, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe musu. Amma tsakani ga Allah, abin yayi muni, saboda daga kugun nan zuwa ciki gaskiya hanji kawai kake gani a waje. Abin gaskiya ba kowa zai iya kallo ba. A direban mun samu labarin yana hannun jami'an tsaro. Domin Allah, tun da aka gyara hanyar nan ba sa tafiya a hankali, don wannan abin ganganci ne gaskiya. Dan in kuskure ne daban, amma domin Allah ganganci ne, dan gudu yake yi, ba tafiya yake a hankali ba. So dan Allah muna jan hankali ga direbobi in sun biyo wannan hanyar, musamman ta bypass ɗin nan. Da ba ma jin daɗi, especially Kurin Mashi, ba ma jin daɗi da suke asarar dukiyarsu, amma yanzu sai muka ga abin muna so ma mu ce gwamma da ma ba a gyara hanyar ba, saboda dan abin da suke gaskiya mutanen da ake dan rasa rai a yanzu a haka, gaskiya abin ba a magana. Abin da bai taɓa muni ba irin na yau, gaskiyan magana.
A Yusuf Sparu. To, abin da ya faru a wajen nan, gaskiya muna ganin wasu abubuwa na al'ajabi a wajen nan, saboda gyaran hanyar nan mu alheri ne a wajenmu, kuma ya zama kaman zai zama kaman damage a wajenmu, saboda gudun da tirelolin nan suke yi, abun bai da kyan gani, ba kyan gani. Yanzu ga matsalolin da yake faruwa, mun samu yaranmu guda uku an samu matsala gare su, ɗaya ma ya ba cikin rayuwarsa, kusan guda biyu ake tunani. So to amma mu abin da muke roƙon gwamnati, inda halin da za a yi, don Allah wannan hanya mu samu kamar flyover guda biyu ko guda uku a wannan hanya, saboda a taimaka mana, saboda irin wannan kashe-kashe da tireloli suke mana a hanyar nan. Accident ya dawo, ana ba accident ba ɗan kaɗan ba. So muna roƙon gwamnati, inda alamun za a mana, a taimake mu a mana wani flyover a wannan hanya. So saboda muna ganin damage sosai a hanyar, ga hanya dai na neman abinci ne da sauransu, yaranmu za su fito neman abinci kuma a dinga kashe su. To gaskiya abun baya mana kyau. Muna roƙon gwamnati su taimake mu akan irin abubuwan da yake faruwa. Ka san su abin da suke yi, da sun take mutane sai a neme su a rasa. So motan yana ci da wuta bisa yara sun hazzaka da abin da ya faru, yan uwa sun ga yadda aka kashe musu yan uwa. To shi yasa aka samu motan wuta aka mata abin nan. So gaskiya yanzu dalilin kenan da yasa kuka ga motar na ci da wuta, dan harziki ne na yara wanda yake ba a san su ba, ga sanan dai wanda yake suka yi wannan abu. Sai dai Allah ya kiyaye, insha Allah. Direba da yana ga ko yana hannun police ne ko kuma abin nan, mu dai mu a namu dai direba ya gudu, ba mu san inda yake.